Gaskiya cikin al'amuranka, kare da ka dubi wanda zai kushe ka. Alkairin da kai yana dakonka, in sharran ka aikata zai bi ka. Rayuwar duniya kamar dai kaka, soyayya ga ɗan adam ni'ima ce, daɗin soko ya wuce a misalce. Shi dama fahimta fuska ce, shi so ga waɗansu jarabta ce, sannan ba a masa kauce-kauce. Samu in ka yi shi daga Allah ne, in ka rasa ka gane daga shi din ne. Kai dai kyautata abokan zaune, Allah shi yake iya wa mutane. In wani ya yi nufin ya rushe shirinka, Allah ka sakar wa al'amuranka. Takun saka akwai ja'in ja, marabar gaskiya da ƙarya hujja. Ka riƙe gaskiyar ka kar da ka canja, gaskiyar ka ta sa ka samu natija. Umar mahashar ka samu malja. Takun saka, takun saka, takun saka, takun saka, takun saka, takun saka.
Abba! Abba! Abba!
Lafiya Sadiq kake mai irin wannan kiran nan farauta haka? At least ai sallama ya kamata ka mun sai ka kira sunana. Me ya faru ne?
Ta ya kake tunanin zan maka fatan amincin Allah su tabbata a gare ka? Ai sai dai in maka fatan lalacewa gami da tambadewa da la'anta su tabbata a gare ka, ba dai fatan amincin Allah ba.
Sadiq, ni ko mene maka haka ne kake mun fatan la'anta a wurin Allah?
Saboda kai munafiki ne, kai maha'inci ne, kai maci amana ne.
Subhanallahi, Sadiq, me ke faruwa a cikin gidan nan? Kake jifan ɗan uwana da wannan muggan kalaman.
Rufe min baki, Mero.
Mero? Ba ma Hajiya Mero?
An ki a ce Hajiya Meran. Oho, kina so ki nuna wa duniya kenan baki da masaniya dangane da tuggu da kutungwila da munafuncin da kuke kullawa ke da ƙaninki. Look Mero, na baki nan da minti 10 ki tattara kayanki wanda kika san mallakin ki ne, da ke da ɗan uwanki ku bar gidan nan. Idan kuma ba haka ba, wallahi wallahi sai ne muku wulakancin da ko a cikin kabarin ku kuka tana da ni sai kun yi da na sani da wannan wulakancin. Kai kuma bear in your mind, Abba, I must take action against that. Abba, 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 Abba.
Sadiq.
Abba.
Lafiya ne?
Abba, akwai matsala. Abba, akwai matsala.
Me ya faru?
Abba, ina 'yan daban da na baka labari kwanakin baya? Sun kama ni.
Ina jin ka.
Yau sun kama ni.
Sun kama ka?
Wallahi har sun shimfiɗa na a ƙasa za su yanka ni.
Yanka?
Wallahi yanka, Abba. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lallai ka tsorata. Ban taɓa ciro wuƙata na maida ba tare da hankali ba, amma yau ka ci sa'a saboda wani dalili.
Wato kana so a mai transfer zuwa Barzahu kenan?
Wannan haka yake, mai gayya mai aiki. Amma kafin nan ina so a tsoratar da shi, a ja masa kunne har sai ya rabu da ita. Idan ya ƙi, kai abin da za ka yi a kan shi.
Na san ka san yarinyar nan Hafsa, saboda haka daga yau ka shaidi na akan ka shine kakka yadda ku taɓa haɗa hanya da ita ko a mafarki, ko kuma ba haka ba, ƙudurin da na niyya a yau sai na cika shi. Saboda haka in kunne ya ji.
To ranka ya daɗe.
Ka san sauran, saboda haka ku sake shi.
To.
Ya ware.
Na gode.
Amma Allah ya cece ni.
Sadiq, wannan kai musu ne mai haka?
Ban musu komai ba, amma a cikin kalamansu na fahimci cewa suna da alaƙa da Hafsa.
Hafsa?
Ƙwarai kuwa.
To wasu kalamai suke a kanta?
Sun min kashedi kada in ƙara bari mu haɗu da Hafsa. Wannan shine kashedin da suka mun. Ka ga suna da alaƙa da Hafsa kenan.
Ka ga irin ta ko? Sau nawa za a dinga faɗa maka ka rabu da yarinyar nan, ka rabu da yarinyar nan, ba alkhairi bace a wurinka, amma ba ka ji. Yanzu ga yanan ka kusa rasa rayuwanka a karin banza. To maganar gaskiya, dole sai ka rabu da yarinyar nan, da yarinyar nan. Ah, haba. Au.
Takun saƙa, oh takun saƙa, takun saƙa labari ne kan tsari. Mutuna dai yan uwa, komai mu da so alkhairi. A zaman dai duniya daure ka rage mata guri. Duk abin da ka shuka lallai shi za ka ga ɗauka. Takun saƙa.
Ah, sai a ka zo? Barka da zuwa. Lafiya lau. Ya gida? Alhamdulillah, tashi tashi tashi.
Allah shiga fata malam, ina ma gida ne, to sai na kiran ka, sai na ce to bari in sauri dan in iso.
A to ai lallai ni ma ɗin nan kayi sa'a ne. Dan yanzu haka ɗin nan liman ya aiko min yaro akan cewa in zo, akwai maganar rabon gado ne da za a yi.
Shiga fata malam, to ko dai in koma nan yaso in ka dawo sai in zo insha Allah.
A ba sai ka ai maganan ba ta da wani tsayi. A nan ma za mu iya yi. Samu guri mu rage tsawo. Yawwa, kana ji na Malam Suwai? Magana ba akan wata abu bace. Magana ne akan yarinya ta Nafisat. In baka manta ba, kwanaki da kuka zo kai da abokinka neman taimako a gurina, kun ga wa'yansu abubuwa na ban mamaki, ko ba gaskiya ba, akan yarinyar nan? Fotuwan ta yi ta kawo min hatimin da zan baku. Ku kanku abin bai baku mamaki ba? To ba wani abu ne, gaskiya yarinyar nan abokinka take so, kuma saboda haka ma har kwanciya ta yi rashin lafiya a kansa. Abin da nake so ka gane a nan shine ni na taimaka ma yarinyar nan da wayansu 'yan rubutuna da addu'o'i, duk da ba da kuma ana yin na bature. So lallai alayhin ina mai gaya maka saboda kasancewan yarinyar nan mareniyan Allah ce, uwanta ba ta a raye. Shi yasa na ɗaukan ma kaina alkawari ba zan haɗa ma kaina zafi biyu ba. Na ce ba zan yi aure yanzu ba sai na ga na aurar da ita, insha Allahu ta samu miji wanda zai bata kulawa kamar yadda nake bata kulawa. Ita kaɗai ta rage mu, ita kaɗai ne kuma ƴata. To don haka duk abin da take so to ina son ta, ina son shi. To don haka lallai yadda za a yi ka same shi ku yi shawara da shi. To daman ni du'a'i na Allah ya bata miji na gari. To tun da na ganka da shi ina da yaƙinin cewa mutumin kirki ne.
To Allah shiga bata malam, insha Allah zan iya bakin ƙoƙari na in same shi, in ya so sai mu tattauna akan al'amarin. In ya so tunda jibi ne za mu zo, in Allah ya yarda sai mu zo da al'amarin insha Allah.
To da Allah ka yi min ƙoƙari akan haka.
Insha Allah.
Ka ji ko? Ka ji ko Suwaye? Shikenan. Allah ta gajiya. Ka gaishe su. Allah ta gajiya.
Ɗan soja.
Allah kare wahala.
Na ba ku ayyuka wanda ya kamata a ce kun kammala min su a cikin kwana 3. Amma hakan ya gagara. Ya za a ce kun zo da namiji amma mace ta gagare ku? Ya maganan Venu? Ya ake ciki? Yi min bayani.
Allah kare wahala. Maganan yarinyar nan na duba ba ta a gida. Sun koma makaranta suna jarabawa. Sannan maganan Benu an same shi. Sannan maganan yaron nan muna nan muna ci gaba da takatsantsan akan shi. Allah kare wahala.
Aiki yana kyau ɗan soja. Maganan yarinya ku banni da ita, da kaina zan shiga cikin makarantar.
Allah kare wahala, ka ce kwanan nan za mu fara faɗa da gwamnati kenan.
Ɗan soja, ina so ka sani gwamnati ba ta tasiri sai da 'yan iska. Saboda haka gwamnati su ne mu kuma mu ma mu ne su. Saboda haka ka sha kurminka kawai ka huta. Ta yi yamma mu mun yi gabas, hanya mai sada zumuntan dole, ranar mutuwa ba baki, ranar ƙin dillanci, ranar da akuyan mai gari ta ɓace. A waccan ranar ita ce za mu yi farfesunta.
Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam. Bashi, bashi, bashi. Dama Hajiya, akwai wani muhimmin magana da nake son ne miki. A kwanakin baya na taɓa gaya miki maganan cewa zan yi aure ko? To maganan ne ta taso. Ina mai tabbatar miki cewa ba za ma a yi wata ɗaya ba za a yi wannan auren.
Wata ɗaya, Alhaji?
Ƙwarai kuwa, Hajiya.
Alhaji, a da na amince da maganan aurenka, amma a yanzu Alhaji ya kamata a ɗan jinkirta, saboda maganan aure abu ne babba, akwai shirye-shirye, Alhaji.
Shirye-shirye na talakawa ne. Ni na riga da na shirya. Ki yi al'akari da wani abu guda ɗaya a cikin gidan nan. Duk girman gidan nan, daga ni sai ke sai ɗana Sadiq a cikin gidan nan. Wannan dalilin yasa nake son na ƙara aure.
To, Alhaji, Allah ya zaɓa abin da ya fi zama alkhairi.
Amin.
Zan shiga ciki.
Ba za ki zuba mun abincin ba ne? Hai. Mata kenan. Duk wani abu da za ka yi musu na soyayya, in dai ka zo da maganin kishi, to fa kai. Wa alaiki salam, Hafsa. Eh, a masha Allah, wallahi masha Allah. Ya sun wuni kuma? A alhamdulillah, alhamdulillah. Yawwa. Yawwa. Dama wai ina son in tambaye ki ne. Don Allah don Annabi, in ba damuwa, ina son mu haɗu da ke a guest house ɗina. Ok, to masha Allah.
Alhaji, da wa kake waya? Na ji kana ambatan Hafsa.
Waya kuma?
Tabbas na ji ma kunnena kana ambatan Hafsa.
Tabbas Hafsa ce. Abokiyar zaman ki ba, Hafsa ce.
To a cikin gidan nawa za a yi min cin fuska?
Cin fuska?
Cin fuska ne, Alhaji.
A cikin gidanki? Me idan na yi waya da Hafsa a cikin gidan nan? Ina ce gidana ne ko? Wai Hajiya, tun da kika dawo daga garin Abuja, gaba ɗaya kin bi kin canja. Da ni da ke muka yi magana akan auren Hafsa, kuma kika gaya mun cewa kin amince.
Tabbas mun yi haka da kai. A da na amince, amma a
Dakata! Kar ki sake mun irin wannan kutsen. In ba haka ba.
Wa alaiki salam. Hajiya Aisha, a gida? Dan Allah Hajiya Aisha, ina buƙatar ganin ki. Saboda akwai matsala a cikin gidana. Gidana zai kama da wuta. To ba matsala, Allah ya kai mu gobe. Sai kin zo.
Takun saƙa, oh takun saƙa, takun saƙa labari ne kan tsari.
Sannan anti.
Yawa, sani Sadiq.
A zaman dai duniya daure ka rage abin da ka shuka lallai shi za ka ga
Anti, lafiya? Na ganki cikin irin wannan halin.
Sadiq, ina fa lafiya. Tun da na dawo, Sadiq, gida gaba ɗaya ya riga ya matsi Sadiq. Barayin Alhaji na kasa gane mishi, barayin ka kai ma Sadiq na kasa gane maka. Yanda na san ka Sadiq, gaba ɗaya yanzu ka canza. Me ke faruwa a cikin gidan nan?
Tabbas anti, gidan nan ya sauya ba kamar yadda kika san shi da ba. Damuwoyi sun yi yawa a gidan nan. A kwanakin baya na tsinci kaina a wani mawuyacin hali wanda duk ɗan adam ɗin da ya tsinci kansa a irin wannan halin zai so Ubangiji Allah ya ɗauki rayuwar shi da gaggawa. Amma sai dai yawan zuciya ta uzuri dangane da rashin mahaifiyata. Da tana raye da duk wannan abin bai faru da ni ba. Idan ma a ce Allah ya ɗauki rayuwata, da zan fi kowa jin daɗi. Ko banza duniya za ta kalli mahaifina a matsayin wanda ya gaza.
Dakata, dakata Sadiq. Ina son Sadiq ka sa ma zuciyanka haƙuri. Ka yi haƙuri, ka ɗauka tamfar nima mahaifiyarka ce. In Allah ya so ya yarda Sadiq, ba da ɓata lokaci ba za mu magance wannan al'amarin. Kaji?
Shikenan anti. Na gode.
Tashi ka shiga ciki.
Oh, takun saƙa, takun saƙa labari ne
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abu ya yi zafi a cikin gidan nan. Abu ya yi tsanani a cikin gidan nan. Ya Ubangiji, Allah kawo mana ɗauki.
Abin da ka shuka lallai shi za ka ga ɗau.
Good morning, ma. I'm here for your son.
Takun saƙa. Takun saƙa, oh, takun saƙa, takun saƙa labari ne kan tsari.
Na gode.
Allah ya taimaka.
Lallai shi za ka ga ɗauka. Takun saƙa, oh, takun saƙa.
Abba. Na gama.
Ka gama?
Wallahi an riga da an gama.
To mu je.
Abba, akwai damuwa da ke damu. Duk da dai ka ce na daina maka magana akan Hafsa, amma Abba ba zan fasa ba. Saboda ba ni da wa'yansu yawan abokanai, kai ka sani. Kai kaɗai ne abokina, wanda kuma ban ɗauke ka a matsayin aboki, a matsayin ɗan uwa na ɗauke ka. Kai kaɗai ne wanda zan kawo ma kuka na ya share min hawaye. Abba, a wannan lokacin ina neman shawaranka. Dukkanin shawaran da ka bani, insha Allah zan yi ƙoƙari in bi wannan shawarar. Abba, ka yi shiru baka ce komai.
To, Sadiq, me kake so na ce maka? Alhanin ka riga ka shiga baka ji baka gani akan soyayyar Hafsa. To, ni da yanzu shawara ɗaya da zan ƙara baka. Na faɗa ma ba zan ƙara baka shawara ba, to amma tun da ka biyo ta wannan hanyar zan sake baka shawara guda ɗaya. Shawarar ita ce, za ka je ka samu Daddy akan maganarka da Hafsa. Ka fuskance shi, ya fuskance ka, ku zauna ku yi magana. Ya faɗa maka menene dalilin da ya sa ya tsana talaka.
To Abba, idan baka manta ba, kwanakin baya na tankari Daddy da waɗannan maganan cewa me dalilinsa da ya tsani talaka. Ya ce zai bani labari, amma hakan bai yiwu ba. Sakamakon kullum damuwan Daddy karuwa take yi. Wannan dalilin ne ya sa ni cikin ruɗani na kasa tunkararsa da wannan magana.
Kada ka damu, Sadiq. Still dai ka je. Kaga dai babban matsalanka da Daddy akan Hafsa saboda ita talaka ce. Ni a nawa tunanin kenan. To lalle lalle wannan abin da za ka yi shine ka je ka same shi ya faɗa maka me ya sa bai san talaka. In ka samu wannan amsa, maybe ka san cewa ko menene ya sa baya son ka da ita. Shawara na da kai kenan, Sadiq.
Shikenan Abba, na gode. Zan yi ƙoƙari in yi wannan mai magana. Mu je.
Takun saƙa, oh takun saƙa, takun saƙa labari ne kan tsari. Mutuna dai yan uwa, komai mu da so alkhairi. A zaman dai duniya daure ka rage mata guri. Duk abin da ka shuka lallai shi za ka ga ɗauka. Takun saƙa, oh takun saƙa.
Amincin Allah ya tabbata a gare ka.
Amincin Allah ya tabbata a gare mu baki ɗaya. Da fatan kina lafiya. Ya school ɗin?
Lafiya ƙalau wallahi, ya kai ki?
Lafiya ƙalau.
Ina ka shige ne?
Wallahi na zo nan ne ina ɗan hutawa.
Ina ta zaga cikin makaranta ban ganka ba.
Wallahi na zo nan ne wallahi hutawa.
Sai na zo maka da wani albishir ne.
Ina jin.
To in faɗa maka, ina son ka.
Dakata. Ya kamata ki gane da ni abin da ban gane ba. Domin kin san an ce kukan kura ba ɗaya ke da damisa ba. Sannan wasa ta yi wasa. Saboda haka ki zayyanar da abin da ke cikin zuciyarki.
Kamar yadda ka ce sautin kura ba ɗaya ke da na damusa ba. Aka zalika duk lalacewar masa ai ta fi ƙarfin kashin shanu. Kuma zo na ce ina son ka, a za ka ringa in min yanga. Mutane da suke bi na cikin school ɗina suna so in kula su, ban kula su ba, kai dan na kula ka za ka ringa nuna min wani jijji da kai aka. Ko baka san ko ni wace ce ba.
Saboda na san ko ke wace ce a makarantar nan, shi yasa ba zan iya baki zuciyata ba. Sakamakon ke kina tunƙaho da mahaifinki mai kuɗi ne, ni kuma mahaifina mai rufin asiri ne. Saboda haka ban iya baki zuciyata ba.
Kai kanka a bakinka da ka faɗa ka gani da kai muna da bambanci, tazara da kai kamar sama da ƙasa ne. Kai mahaifinka mai rufin asiri, ni kuma mahaifina mai kuɗi. Ka fito ka ce mahaifinka talaka ne, nema kake yi. Malam, ka bar talauci ka zo, arziki yana kiran ka. Ka bar zama cikin wahala.
A matsayina na wanda ya san abin da yake yi, bai kamata in tsaya ina ɓata lokacina da ke ba. Maganar da na faɗa miki tun a baya, idan kin ji ya miki amfani, idan baki ji ba ruwan ki can ta matsayi miki, kin ga inda nake.
Lallai sai na nuna ma waccan yaron Su'aib shi ba komai ba ne. Sai na nuna maka ni Zara Zamzam ba a taɓa ni a zauna lafiya. Akan za ka ringa takama da ma'aifinka wani arziki ne shi koko matsiyaci da shi. Lallai baka san wace ce ni ba. Wallahi sai na zame maka ciwon ido da kai dangin naka gaba ɗaya. Za ka gane wasan yanzu aka soma.
Lafiya?
Hello? Ya aka yi, mutumina? Eh, ina cikin school ɗin ma. Ok, to bari in same ka. Ok. Sadiq, bari in ga wani guy ɗina nan kan lokaci mu ka shiga ka same ni. Ina jin zamu daidai.
Takun saƙa, oh takun saƙa, takun saƙa.
Kai wawa, dama kai nake nema. Me ka haka makarantar nan?
Ya kyau, ina so ka san gadon ari sai fanna, ramin kura kuwa sai 'ya'yanta, wutsiyar raƙumi ya yi nesa da ƙasa. Hafsa 'yar uwata ce, kuma ni ne ya dace da Hausa ba kai ba. Me yi tsakaninka da Hafsa? Ina so in gaya maka, a gidan su Hafsa sai na zame maka kadangaren bakin tulu, a karni a kan tulu, a bar ni kuwa na ɓata ruwa. Ina so tun wuri ka san inda dare ya maka ka kama gabanka.
Duk da ban yi niyyar baka amsa ba, amma tun da ka ambaci Hafsa zan baka amsa daidai da abin da ka faɗa. Kamar yadda atishawa kuda bata isa ta fasa tudu ba, haka hargagin damasa bai isa ya razana 'ya'yan zakanya a dawa ba. Kuma ka ce ramin kura sai 'ya'yanta ko? To da sannu akuya takan shiga ramin kura kuma ta ci ta da yaƙi, sannan ta wartake 'ya'yanta kuma ta hau kan kariga ikon ta gudanar da nata salon mulkin. Duk da ka ce kai kadangaren bakin tulu ne, ni kuma zan zame maka ruwan tulun kushewa. Yaro yana gani na ya kwana da ƙishirwa, idan ya gigi ya sha ni ya kwana kiyama.
Sadiq, wannan shirin face kake yi, shehin dila a dawa. Ina so ka sani ni ruwan Jakara ne, idan baka sha ni a birni ba to za ka sha ni a ƙauye.
Kai ruwan Jakara ne, ni kuma zan nuna maka ni garu ne, kowa na danne ya danne, ko da kuwa mai gari ne don ubansa.
Kai, ni ne kake gaya wannan magana?
An gaya maka.
Ka san ko ni waye ne?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Lawan Suleiman Tsamiya Uku, Sadiq a fim ɗin Takun Saƙa. Gawurtaccen ɗan kasuwan nan mai suna Arzika Sarkin Gobe,
wanda ya shahara wurin kawo muku nagartattun yadudduka na zamani wanda suka yi daidai da ra'ayinku da kuma zubinku.
Ina mai farin cikin gabatar muku da gawurtaccen shagonsa wanda ya cika makil da yaduddukan ɗan Abba masu ban sha'awa, inganci, ƙarko ga kuma sauƙi.
Ina masu siyan ɗaiɗai da kuma sari, ku yi maza ku garzayo shagonmu da ke
Ladan Sharehu Market, kasuwan Zaria City. Shagonmu mai lamba 2 NKK Dan Musa Plaza, daidai 'yan lemu.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu ta wannan lamban kamar haka.
09039634450.
Ko kuma 08145247980. Sai kun.